Akwai muhimman shirye-shirye guda bakwai na cigaban ƙasa, Umaru Musa ya kammala su da gaskiya.
Muna ƙoƙarin a fahimta yadda za a yi gyara. Shi gyara da ƙarfi bai yiwuwa sai da yadda mutane. To ƙoƙarin mu za mu yi ƙoƙarin mu hiddo abubuwan da ake yi da wanda mu muke yi shugabanni, da waɗanda ma'aikata ke, da waɗanda mutanen ƙasa ke yi, waɗanda ba daidai ba ne. Mu hiddo su mu nuna ga irin aibinsu, wanda ke yi da gangan, wanda yake yi ba a kan sani ba, ya ga irin aibin. Ga cewa to wasu abubuwa da muke ta ji ma tsoro, yawanci za ka ga tsoron wasu cikinmu suna jin tsoron talauci, wasu suna jin tsoron kada su mutu ba 'ya'yansu da sauransu ya za su yi rayuwa. Shi yasa da ake ta wannan haɗamar. To duk wannan tsoron tsoro ne kurin wanda baya da wani tushe.
An haifi Umaru Musa 'Yar'aduwa a 16 ga watan Ogast a 1951 a garin Katsina da ke Najeriya. Ya rasu a ranar 5 ga watan Mayu shekarar 2010 a birnin tarayya da ke Abuja. Ɗan siyasa ne wanda ya zama shugaban ƙasar Najeriya a shekarar 2007 zuwa 2010. Bikin rantsar da shi ya kasance karo na farko a tarihin ƙasar da wani zaɓaɓɓen shugaban ƙasa farar hula ya miƙa mulki ga wani. 'Yar'aduwa haifaffen dangin Fulani ne, kuma wurin da aka haife shi muhimmiyar cibiya ce ta addinin Musulunci. Iyalansa sun yi fice a siyasar gargajiya da ta zamani. Mahaifinsa ya yi ministan tarayya a lokacin Jamhuriya ta farko a 1960 zuwa 1966, da kuma babban yayansa Shehu Musa 'Yar'aduwa ya yi aiki a gwamnatin soja a 1976 zuwa 1979. 'Yar'aduwa ya yi karatu a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria daga 1975 zuwa 1983. Ya koyar a kwalejoji daban-daban da kuma makarantun polytechnic kafin ya zama ɗan kasuwa. Ya yi aiki a fannin gudanarwa da kuma darakta na kamfanoni da dama. 'Yar'aduwa ya fara shiga siyasar jam'iyya ne a matsayin mai fafutuka ga jam'iyyar Fansa ta Jama'a a lokacin dogon tsarin miƙa mulki a 1989 zuwa 1993 don mayar da gwamnatin Najeriya ga mulkin farar hula. Ya zama memba na jam'iyyar People Front, ƙungiyar siyasa ƙarƙashin jagorancin babban yayansa, wacce daga ƙarshe ta zama jam'iyyar Social Democratic Party, wacce aka fi sani da SDP. 'Yar'aduwa ya fara mai da hankali ne kan siyasar jihar a shekarar 1999 lokacin da ya tsaya takara a zaɓen gwamnan jihar ta Katsina, wanda ya sha kayi. Shekaru 7 bayan haka, 'Yar'aduwa ya shiga cikin kafa ƙungiyar siyasa ta K34, wacce daga baya ta haɗe da jam'iyyar People Democratic Party, wacce aka fi sani da PDP. Ya sake tsayawa takarar gwamna inda ya ci zaɓe a shekarar 1999, sannan ya sake tsayawa takara a shekarar 2003 a zagaye na biyu. A matsayinsa na gwamnan jihar, ya mayar da hankali ne kan ci gaban tattalin arzikin jihar tasa, musamman ma ɓangaren ilimi da kiwon lafiya. Ya biya babban bashin jihar da ya gada, amma kuma ya tara rarar dala miliyan 50 a cikin baitulmalin jihar. Abin da ya ba wa mutane mamaki, a shekarar 2006 shugaban Najeriya kuma shugaban jam'iyyar PDP Olusegun Obasanjo ya zaɓi 'Yar'aduwa a matsayin ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen shugaban ƙasar da aka shirya yi a shekara mai zuwa. Duk da cewa 'Yar'aduwa ya fafata da wasu fitattun shugabannin sojojin Najeriya da 'yan siyasa da suka shahara, amma ya ci gaba da samun gagarumin rinjaye da kashi 70 na ƙuri'u da aka kaɗa a zaɓen Afrilun shekarar 2007. Nasarar tasa ta kasance cikin duhu. Duk da haka, yayin da zaɓen ya cika da tarzoma, tsoratar da masu kaɗa ƙuri'a da rahotannin maguɗin zaɓe, kuma masu sa ido na cikin gida da na ƙasashen waje sun yi kakkausar suka. A ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2007, a Babban birnin tarayya a Abuja, an rantsar da shi a matsayin shugaban Najeriya na 13. Bikin dai yana da ma'ana ta musamman a tarihi, domin shi ne karo na farko a tarihin ƙasar ta Najeriya da wani zaɓaɓɓen shugaban farar hula ya miƙa mulki ga wani. 'Yar'aduwa ya fuskanci gagarumin aiki na ƙalubale da shirye-shiryen ci gaba da magabata suka fara, da samar da zaman lafiya da sulhu ga yankin Niger Delta, da ci gaba da yaƙi da cin hanci da rashawa. An yi ta yaɗa jita-jita game da rashin lafiyarsa saboda ya yi balaguron yin jinya a ƙasar waje sau da dama a cikin shekaru kafin ya zama shugaban ƙasa, kuma ya ci gaba da yin hakan bayan zaɓensa shugaban ƙasa. 'Yar'aduwa ya je Saudiya a ƙarshen watan Nuwamban shekarar 2009 don magance matsalolin ciwon zuciya da matsalolin ƙoda da ya addabe shi, baya da ya shafe makonni baya nan. Masu suka sun koka da kiraye-kiraye cewa 'Yar'aduwa ya miƙa mulki ga mataimakin shugaban ƙasar Goodluck Jonathan. Ko da yake wani hukunci da wata kotu a Najeriya ta yanke a ranar 29 ga watan Janairun shekarar 2010 ya nuna cewa baya wajaba a miƙa mulki ga mataimakin shugaban ƙasa a lokacin yake ƙasar waje domin jinya, amma har yanzu ana ci gaba da cece-kuce dangane da daɗewar da ya yi. A ranar 9 ga watan Fabrairun 2010, Majalisar Dokoki ta ƙasar ta kaɗa ƙuri'ar amincewa da Jonathan ya zama shugaban ƙasa na riƙo. Jonathan ya amince kuma ya karɓi mulki daga baya a wannan rana, amma babu tabbas ko ɗaukar mulki ya kasance bisa tsarin mulki ko a'a. Lokacin da 'Yar'aduwa ya dawo Najeriya a ranar 24 ga watan Fabrairun shekarar 2010, an bayyana cewa Jonathan zai ci gaba da kasancewa a matsayin muƙaddashin shugaban. 'Yar'aduwa bai samu cikakkiyar lafiya ba kuma ya mutu bayan makonni da dama a ranar 5 ga watan Mayun shekarar 2010, inda mataimakinsa Jonathan Goodluck ya gaje shi.
Tsoro na gaskiya shine mutane su ji tsoron Allah, shine iyaka tsoro na gaskiya.
Gaddafi Isiyaku Muhammad.
Akwai muhimman shirye-shirye guda bakwai na cigaban ƙasa, Umaru Musa ya kammala su da gaskiya.